بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a, 13 ga watan Rabiul Awwal, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 30 ga watan Oktobar miladiya shekara ta 2020. Hadisin mu na yau. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. رواه الترمذي وصححه الألباني. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abdullahi bin Amr bin al-As, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Abdullahi bin Amr bin al-As shine rawaito ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: Laisa minna man lam yarham saghirana, baya daga cikinmu duk wanda yake baya jinƙai zuwa ga ƙanananmu, duk wanda bai tausaya ma ƙanananmu, wannan baya daga cikinmu. Wa yuwaqqira kabirana, haka nan kun baya daga cikinmu wanda yake bai girmama ainihin manya daga cikinmu. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, wannan hadisin na ɗaya daga cikin hadisai masu tarin yawa wanda suke kira a gare mu da mu kasance masu kyakkyawan mu'amala, masu ɗabi'u na ƙwarai. Daga ciki kenan shine ainihin mu zanki tausaya ma ainihin ƙanana daga cikinmu. Duk wanda ainihin ka shi, wannan ka tausaya mishi, ka mishi jinƙai, haka na ake buƙata a gare ka. Hakanan kuma wanda yake sama gare ka, ainihin babba, shi kuma a girmama shi, a darajta shi. Wannan shine ainihin ɗabi'u na musulunci. Hasali ma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce baya daga cikin mu, ma'ana mu musulmai, duk wanda yake bai tausaya ma ƙanana, bai girmama ainihin na gaba, wannan baya daga cikin mu. Hakanan kuma mu san cewa ainihin baya daga cikin ainihin girmama ainihin babba shine kamar yadda muke gani wasu idan za su girmama ainihin za su gaisa babban mutum, za su duka ko su durƙusa. Wannan haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai. Ainihin dukawa da durƙusawa na Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ake yi ma. Kenan ba girmamawa ba ne ba ainihin ka durƙusa ka ainihin gaida mutum. Wannan bal mutum zai shiga cikin haƙƙi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka iya girmama ainihin babba ta hanyoyi da dama ba tare da ainihin ka wuce iyaka ba. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Kada mu manta, yau muna ranar Juma'a, mu yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a koda wani lokaci, musamman ma a cikin wannan babbar rana ta Juma'a. Ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya min salati guda, Allah subhanahu wa ta'ala zai mai salati 10, ya kankare mai laihi 10, ya ƙara mai daraja 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hakanan kuma mu karanta ainihin Suratul Kahf. Ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ainihin Suratul Kahf ranar Juma'a zai zama mishi ainihin haske tun daga Juma'a da ya karanta har ya zuwa wata Juma'a. Kenan wanda bai iya ba ya ƙoƙarin koyo, insha Allah sannu sannu za a iya. Sannan kuma mu tafi ainihin Juma'a da wuri gwargwado da hali ya ba da, bayan mun yi wanka, mun yi ado, mun sa turare. Wannan ga maza kenan. Amma mata haramun ne, haramun ne a fita cikin ado da ainihin turare za a tafi a Juma'a ko kasuwa ko ma ina ne. Wannan fita haramun ne ga mata. Idan ado za su yi da turare, su yi shi a cikin ainihin gidajen mazajensu. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya ba mu ikon kula da wannan gabaki ɗaya. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.